Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke cikin littafin nan mai suna Zama da Kishiya, littafi wanda ya haɗa darussa daban-daban na yadda za a zauna da kishiya. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni kai tsaye daga Autar Soya YouTube channel muke kawo muku wannan shirin. Sannan wannan littafi mawallafar shi ita ce mai suna Fido. Mun tsaya ne a inda Nasir ya tana ta tunanin wani wuri zai shiga, ɗakin amarya zai shiga ko kuma na uwar gida. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Da ya ga dai ba mafita, ya kasa ba ma kansa zaɓi, kawai ɗakinsa ya wuce, kayan jikin shi ya rage, toilet ya shiga, ya watso ruwa, shiryawa ya cikin guntun wando da singlet. Bakin gado ya zauna yana kallon ledojin da ke gabansa, tsaki ya yi, aikin banza, tun ba a kai ko ina ba na fara shiga damuwa. Miƙewa ya yi, ina sa a firij kawai, gobe kowa ya ci nashi. Ya dawo kenan zai kwanta, sai ya yi tunani in yayi haka bai yi adalci ba. Kila kowace cikinsu shi take jira ya dawo, bare amarya kilan koma ko abinci bata ci ba. Haka ya miƙe ya ɗau hanyar fita. Falmata wadda tunda su anti suka tafi ta shigewarta ɗaki. Wannan ta sake yin kaya, ta sake cikin kayan baccinta masu kyau da ɗaukar hankali, kwanciyarta ta yi tare da addu'a. Can cikin bacci ta ji kamar ana shafanta, da sauri ta tashi zumbur tana faɗin bismillah. Ido ta zaro ganin Nasir ne. Darling, lafiya? Me ka zo yi a nan? Ban gane me na zo yi ba. To gurin matana na zo, ko na yi laifi? Ban ce ka yi laifi ba, but ka san zuwa ɗaki na by this time bai dace ba. Please ka tashi ka tafi gurin amaryarka. Yau na ga ikon Allah, sweetie, ni kike kora? No, ba korarka nake yi ba, gaskiya ce nake faɗa ma. To wai kina wani faɗin in tashi in tafi gurinta, to in ma mata mene? Oh, ko baka san me za ka yi mata ba ko? Ka ta kallanta. Ba don ransa ya so ba ya tashi zai fita, don san Falmata ta ƙi bashi fuska balle ya ga gindin zama. Ga wannan kyaci, na san ma kina jin yunwa. Na gode kawai ta ce. Fita ya yi, lallai abun Falmata ya fara bashi tsoro. Shi kan bai taɓa ganin mace irinta ba, wai har ita ke koransa ya je gurin amaryarsa. Abin da Indawa ta ce yanda ya shiga ɗakinta ba za ta so ya fito ba, balle ya je gurin amaryarsa. Lallai wani abu sai ɗauriya. Bayan tafiyan su Hajiya Asabe, Laurat wanka ta shiga ta yi cikin kayan bacci, ta shirya mai sharara wanda komai na jikinka ana gani, mai guntun wando, ƙamshi kawai ke tashi. Da sallama ya shigo, but shiru, sai ta yi lamo kamar ta yi bacci. Ƙarasowa ya yi, auta ma yi bacci, bari in tafi sai gobe. Da sauri ta zaburo, ina za ka je hubby na da daren nan? Au, ashe ba bacci kike yi ba, kika ƙyale ni ina sallama. Eh, fushi nake yi, wai tun ɗazun ka san kana da amarya, but sai yanzu zaka dawo, kuma gashi ina ta jin yunwa. Taɓe baki ya irin ko a jikinsa. Okay, ki taso ga abinci ki ci. Haka ta taso tana wani rangada. Zama suka yi a ƙasa. Hubby, babu plate? O, ni zan ɗauko miki plate ɗin kenan. Haba hubby, amarya fa ba ta aiki. Ke bana son wani surutu fa, kar ki ɗauko cikin waye. Haka dai ta miƙe ta nufi kicin, plate ta ɗauko da cup. Hubby, na ɗauko. To kin dawo ɗauko sai yaya? Ka yi feeding ina. Cikin shagwaɓa ta yi mana. Tun da ki aje nani ga ke ‘yar tata, zan yi feeding ɗinki. Abinci ya zama mata dole ta ci ne don masifar yunwa take ji. Naman ta ci kaɗan ta ji ta ƙoshi, Hollandia kawai ta sha ta miƙe. Ta kwashe kayan, bayan ta dawo ta nufi toilet ta wanke bakinta. Kusa da shi ta zo ta zauna. Okay Laura, tun da kin gama bara na wuce na kwanta. A zabure ta kalle shi, ka je ina? Ko ka manta ni ke da kai ne hubby? 'Cause ita a nata tunanin ɗakin Falmata yake nufi ya tafi, gashi ko sallah ba mu yi ba. Hannunsa ta kama, tashi mu je mu yi alwala, time na tafiya baki sallah ba. Yake kallonta, yau ya ga iya rashin kunya, to sai ta faɗa dama za su yi sallah. Haka suka yi alwala suka yi sallah, tambayoyi ya fara jera mata, but abin mamaki ko wankan tsarki bata sanya ake yin sa da kyau ba. Mamaki ya cika shi fal, ita koko a jikinta, asali ma cewa ta tashi mu je hubby, bacci nake ji.
To in kina jin bacci sai in miki yaya? Mu je mu kwanta mana. Shi kan yau ya ga amarya mara kunya, binta yayi don ya ga iya gudun ruwanta. Kan gado ta ja shi, sai wani bankare bankare take yi, jikon da gyara Hajiya Baraka ta yi mata ya motsu. Shi kam ikon Allah yake kallo, mamaki ya cika shi. Mace ke neman namiji. Bai gama tunani ba ya ji ta fara shafansa, sai nishi kawai take alamun na buƙata. Wa iyazu billahi ya faɗa, wannan irin jaraba har ina. Ya zo tashi ta ƙara danne shi. Haka dai Laura ta nuna mishi irin tata rashin kunyar. Haka dai ya yi banza da ita. Bai kula ta ba har ta gama jarabarta, bai kula ta ba, ƙarshe ma baccinsa ya fita batunta. Ba ƙaramin haushi abin ya bata ba, wai ita yau za a wulaƙanta 'cause don ta nuna buƙata a fili. Haka dai ta yi baccinta ba don taso ba. Bai farka ba sai guraren ƙarfe 3. Tsaki ya yi da ya ɗaga ta wani kaneneye shi da ɗage ta ya yi daga jikinsa ya maida ta kan gado. Ɗakinsa ya wuce ya ci gaba da baccinsa yana mai tunanin da irin jaraba irin ta Laurat. Asuba ta gari, Laurat ce cikin juyinta na bacci sai ta ji ta cikin katifa. Da sauri ta buɗe idanunta. Bata ga Nasir ba, to ina ya je da sassafen nan? Tsaki, ba dai gurin waccan aljanar ya je ba, ko maybe yana toilet. Magana ta, "Hubbi, kana toilet ne?" Shuru. Ta ji alamun ba kowa dan ƙari yau ko akwai bala'i in dai ɗakin tsinanniyar can ya je. Waje ta fito tana dube-dube, ita san bata san akwai ɗakin Nasir ba, 'cause jiya da aka kawo ta bata lura da wani extra ɗaki ba. Ɗakinta da ke hannun hagu ta fito daga wani ɗaki tsakiya da kuma na dama. I think na tsakiya zai zama nashi. Lallai ka ci sa'a, wallahi na zata ɗakin banza ka kwana. Ɗakin ta faɗa. Ko sallama babu, ko da ta shiga ba kowa a ciki, gabanta ya bada dum. To ina ya je tun da asuba? To wallahi ina nan, ba inda zan je sai na ga dawowarka, sai ka faɗa min inda ka fito tun da uwar safiya. Kwanciya ta ta yi, bata ko damu da ta yi sallah ba, ga kuma lokaci yayi. Nasir masallaci ya tafi gurin sallah, bayan ya gama masallaci ya zauna shi a bai shigo gida ba sai 7 Falmata. Bayan ta gama sallah azkar ɗinta ta yi, sannan ta kuma komawa bacci. Sai 7 ta tashi, kicin ta wuce, rasa me za ta yi musu na breakfast ta yi. Kawai tea ta haɗa mai ɗauke da kayan ƙamshi, sai ƙamshi ke tashi. Ciki bread ɗin ta yi slice ɗinsa ta soya cikin egg, sannan ta soya egg ɗin daban, haka ta jera su yanda ya kamata. Kan dining ta wuce da shi ɗakinta, ta koma toilet ta shiga ta yi wanka cikin atamfa, ta shirya 'yar ubansu skirt ki kallon purple, ba ƙaramin kyau ta yi ba, sai ƙamshi take yi. To ko yanzu sun tashi? Laura da ta gaji da jiran Nasir har 7 bai dawo ba, ɗakinta ta wuce ta ci gaba da baccinta, ita ba ta farka ba sai na wanka ta shiga ta yi. Fitowa cikin wata ɗamammiyar doguwar riga, ta shirya kitson attach da ke kanta ta nubarbaza shi, sai uban kwalliya da ta yi, wai ita ala dole hankalin Nasir take son ja, ni dai na ce lols. Shi kam yana komawa ɗaki wanka ya shiga ya yi cikin yadi mara nauyi, ya shirya kallon milk, ya yi kyau sosai. Ɗakin Laurat ya nufa, sallah ya isko tana yi, zaman jiranta yake yi ta ƙare. Sai da ta gama sannan ta kalle shi, "Ina kwana Hubbi, an tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau, ashe ke ma kina sallah?" "Wallahi." "Miye kuma haka Hubbi?" "Eh, na ga kina sallah ne." Miƙewa te tana naɗa sallaya tana cewa, "Sallar safe ni kam na yi bauta wallahi." Irin ko a jikinta take magana. Baki sake yake kallanta, "Yanzu kina nufin sallah asuba kika yi yanzu?" "Eh mana, ko da wata matsala ne?" "A'a, babu wata matsala, ai na ga kin gyara maganar ki, kin ce sallar safe kika yi ba ta asuba ba." "Wallahi ki dai gyara, ki ji tsoron Allah, komai kike Allah na kallon ki." Bakinta ta turo, "Ba dai ina yi ba, ai na fiyo inda ba su yi, ke dai a ciki in kika ga dama kar ma ki kanki konawa. Tashi zai yi zai fita, "Hubbi, yunwa nake ji." "To sai yaya? Ina ga aikin san hanyar kicin." Tabɗi, haba Hubbi, ina amarya sai in shiga kicin? To fa. Hannunsa ya rungume yana mata wani walakancin kallo. "Ok, means ni zan shiga kicin na miki abin da zaki ci ko? For that ni ma yunwan nike ji, ki sauri ki gama girkin, ina falo, please kar ki bata min lokaci 'cause zan fita. Tab, ni ban ga wanda zan shiga ma kicin ba, ina matarka, ai ita ya kamata ta.
Dinga yi mana abinci har mu gama cin amarcin mu, ko ba haka ba? Cikin tambayar reni ya tambaye ta, "Wacce matar tawan kike magana?" Kai tsaye ta ce, "Falmata mana." "Kul, wallahi na raba ki." Ransa a haɗe ya game gumi da anka ya ce, "Wallahi ko da wasa kar ya ƙara jin sunan Falmata a bakinta." Sannan tana magana abinci Falmata ta musu, tunda an ce mata 'yar aiki ce da za ta miki abinci. In kin ga dama kar ki girka. Ya tsaki zai fice kenan ta ƙara kiransa, "Hubby." Bai juyo ba ya ce, "What?" "Kaga na yi kwalliya, baka ce na yi kyau ba." Abin dariya ya so ya bashi, but sai ya ɗaure. Juyowa ya yi from up to down ya kalle ta, murmushi kawai yayi ya sa kai ya fita. Tsaki ta ja, "Wallahi sai na yi maganinka, sai ka dawo tamkar wawa a gidan nan, sai yadda na ce za ka yi." Ita kan Falmata zaune take tunanin duniya ya ishe ta. Maganar Samira ta tuno, tana faɗin, "Yanzu dole sai na yi daga cikin abin da ta lissafo min. Anya za ku iya? Kawai dai Allah ya bani haƙuri da juriya akan duk abin da zan gani da kuma ƙara samin tsoron Allah zuciyata." Tana cikin tunani ta ji sallamarsa. Da murmushi ta ansa shi, "An tashi lafiya, darling?" "Lafiya ƙalau, sweetie, ya kike?" "Lafiya ƙalau nake." Zama yayi, hannunta ya kama yana faɗin, "Na yi missing ɗinki sosai, sweetie." Murmushi ta ce, "Ni ma haka. Hope amarya ta tashi lafiya?" "Eh, ƙalau take." "Good. Tashi mu je mu ci abinci." "Abinci fa? Yaushe kika yi girki? Ai ba ke ya kamata ki ba." Ido ta zaro, "To wa zai yi in ba ni ba? Tun da dai ba amarya za ta mana girki ba, to me zai hana ta yi? Ni dai mu je, yunwa nake ji, daman ku nake jira." A tare suka nufo dining. Za ta je ya ce, "Miye haka? Kin sa dai bana son cin abincin a bisa, na fi son ƙasa, na fi walwala." "Haka ne, but na ga muna da baƙuwa yau." Tsaki yayi, In ba ta ci a nan ta bari." "Ok, bari in je in kira ta." To no, bar shi kawai, bari in kira ta, bana son ta raina ki, cause ba ke ce ya dace ki fara zuwa gurinta ba, ita ce ya dace ta zo. "To, darling." Kayan abinci ta sauko da su ƙasa tana jiran fitowarsu. Shi ya riga fitowa har ya zauna, sai gashi ta fito, sai wani rangwada take kamar ta karye. Zama ta kusa da shi tana faɗin, "Thanks, hubbina, na sa ba za ka bar ni na shiga kicin ba." Harara ya galla mata, "Watan ke ba a koya miki gaisuwa na gaba gare ki ba? To ni kan ba na gaishe ki ba?" Ta yi tsaki, "Ita wanda kika zauna yanzu don cin abincinta ba za ki iya gaishe ta ba?" Ɗagowa suka haɗa ido, gaban Laurat ya faɗi ganin yadda Falmata ta yi kyau. "Au, ya za ki gaishe ta ba za ki gaishe ta ba sai kin tsaya tunani? To wallahi in dai baki gaishe ta ba, ba za ki ci abincin nan ba, sai dai yunwa ta kashe ki. Zaɓi ya rage naki." "Ina kwana" kawai ta ce. Sosai abin ya ba Falmata dariya, bar sai ta danne ta ansa gaisuwar cikin sakin fuska. Serving ɗinsu ta yi har sun fara ci, sai ya lura Falmata ba ta ci. "Sweetie, lafiya baki cin abinci?" Shago fuskar ta ta yi, "Wallahi darling, ba zan iya ci ba. Sai ka bani," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ita kam Laura sororo ta ga ikon Allah, shine Nasir zai yi feeding ɗin Falmata ko yaya? Bata gama tunanin ba ta ji dariyar Falmata, alamun abin ya mata daɗi. Abinci yake bata tana ci cikin so da ƙauna. Nan take ranta ya ɓaci, ganin take kamar Falmata da biyu take mata, tun da jiya ya ƙi yarda ya yi feeding ɗinta, but gashi yanzu yana ma Falmata. Abinda Falmata bata ma san kalan miyar da suka sha jiya ba. Falmata ce ta lura Laura ta daina cin abinci. "A amarya, lafiya kika daina cin abinci?" Hararanta ta yi ta ja tsaki ta bar gurin da sauri, ɗakinta ta wuce. Wayarta ta ɗauka, Hajiya ta kira tana mai fashewa da kuka. "Ya dai ‘yar mama, wa ya taɓa ki kike kuka tun da safen nan?" Kuka take ta yi, "Haba, ki min magana mana Hajiya, wallahi akwai matsala." "Matsalan me?" "Hajiya, Nasir ne da shi da ‘yar iskar matar shi, wallahi tun da safe yake ta ci min mutunci a gabanta, ita ko sai dariya take min. Wai kin ga yadda take wani shige mai da jiki, shi ko sai biye mata yake yi. Anya ko banza ta bar shi ba abin da yake yi fa sai abin da ta ce." "Tabɗi, ke ma da ganin haka kin san ba a banza ba wallahi. Ai aikin asiri ne kawai. Ai ke ma da ke sai da na ce miki tun farko a san abin yi kika tsaya wasa, ai gashi ke baki yi ba, but gashi ta riga ki. Ai sai yanzu nake ga da na sanin rashin bin shawarar ki tun farko, but ai ko yanzu lokaci bai wuce ba." "Haka ne, to yanzu ya za a yi? Kin san dai ba yarda za ki fito daga Kai ki da kwana 2, kuma ni ma ba yadda za a yi na zo, but ki bari bayan kwana 3 zan turo su Hajiya Asabe, sai ku tattauna duk yadda kuka yi. Zan ji bayani. To Hajiya, sai an jima. Wayar ta kashe ta aje, kuma gashi wallahi yunwa take ji, bata sanya za ta yi ba. Bayan tafiyar ta, Falmata ta ce, "Darling, lafiya? Daga magana sai ta wuce?" Ƙyale ta, ita ta sani. "A'a, ba za a yi haka ba darling, kamata yayi yanzu ka tashi ka je ka lallaɓa ta, in ma fushi ta yi ta zo ta ci abinci." Fushi da aka ma mata me? To laifin me kar ta ci abincin? Cikin waye? Ni dai kin ga taso mu je ki shirya ni zuwa kasuwa, yau na yi latti har 11 saura fa yanzu. Eh, haka ne, but ai ba ni bace zan shirya ka, tunda ba ni ke da hakki a kanka ba yau. Aikin amarya ne, ita ya kamata ta shirya ka. Ka gama na fita. Dariya ta masa. Au, ki ce daman kin gaji da aikin shirya ni ko? Ok, good, ba matsala, shikenan, ya miki kyau. Juyi duniya yayi su tafi tare su shirya, but fafur ta ƙi yarda. A hakan ya wuce ransa ɓace. Ita ma kayan ta kwashe ta kai dining, ta ce maybe in ta ya tafi to ta buƙata ɗakinta ta wuce ta yi kwanciyarta. Shi ma yana gama shiryawa ya fito falo, ya isko tana cin abinci. Dariya ya cikin ransa yana faɗin, da kar ma ki ci, cikin waye? Hubby, ina ka shiga tun ɗazun na fito ban ganka ba? Kawai ya ce, ni na fita, sai na dawo. Ina za ka je don Allah? Haba, ango fa kake, ai koya aikin gwamnati ana ba su hutun angwanci, balle kai da kake ɗan kasuwa, ai sai ka samu komawa. Laurat kenan, na fita zan yi, in kuma hana ni zaki sai in gani. Ban ce zan hana ka ba, but ka san baka min adalci ba ko? Gaskiya tun jiya da na zo gidan nan kake ta min wulaƙanci, haba, ko don kaga ina haƙuri ne. To fa kar ma ki yi haƙurin, kin ji? In kin yi fushi ki bar gidan mana. Ya tsaki. Fu ya wuce ɗakin Falmata ya shiga, kwance isko ta, but da gani ka san ba bacci take ba. Sweetie, ni zan fita. Buɗe idaniyanta ta yi, haba darling, yanzu fita za ka yi ka bar amaryarka? Jiya fa aka kawo ta, ka mata adalci ka zauna ko fira ku yi mana har ku zo ku saba. Ke, ya faɗa a fusace. Wallahi daga yau inda na zo gurinki kika ƙara min maganar yarinyar can sai na ɓata miki rai, inda ba za ki saki jiki mu yi fira ba sai na ta zama har in gaji in bar miki guri, but ba dai ki min maganar ta ba. Hope kin ji abin da na ce. Cikin sanyin murya ta ce, na ji, good, ni zan tafi, kuma please an jima a girka tuwo, na gaji da cin kayan fete-fete things inna. Ok, ba damuwa, sai ka dawo. Fita ya yi, ko kallon inda Laura take zaune bai yi ba, 'cause yanzu ma haushinta yake ƙara ji, 'cause ganin yake ita ce silan shiga tsakaninsu da abin ƙaunarsa. Za ku ci ubanku, wai ku soyayya ko? Ɗaki ta wuce wanka ta sake shiryawa ta cikin riga da siket na atamfa, but duk ɗinkin ya matse ta, komai ya tafi sharp, ba gaba ba baya. Fallota ta fito ta zauna tana kallo a falo bayan fitan Nasir daga ɗakinta. Wai ta ce bari in gyara ɗakin gaɗa yanzu ban samu gyara, ɗazu ban samu gyara shi ba. Ɗakinta ta hau gyara, falonta ta gyara shi ma, tulare ta saka ta yi niyyar gyara namijinsu, sai kuma ta ce wannan ba aikinta ba ne, bai kamata ta shiga ɗakin ba tare da izininsa ba. Ko da ta gama 12 ta yi, kicin ta nufa, rasa me za ta girka ta yi, kawai jollof ɗin taliya ta musu da kifi a ciki. Gani ta bata iya wani wahalan yin juice ba tunda akwai a fridge. Tana gamawa ta kai dining ta jera su a can. Ɗakinta ta wuce wanka ta shiga ta yi haɗe da ɗauro alwala, cikin atamfa ta shirya ita ma. Ta yi kyau sosai, ba ta yi wani kwalliya ba, sallah ta yi. Bayan ta gama ne ta fita, har yanzu ba ta ga fitowarta ba. Ɗakinta ta je tana knocking, ta kusa kai 10 minutes tsaye sannan aka ce come in. Abun ba ƙaramin haushi ya ba wa Falmata ba, but sai ta danne shiga ta yi da sallama. Ansawa ta, ba za ki zauna ba? A dama na zo ne na faɗa miki na gama abinci, ki zo mu ci. Ok, kallo nike, in dai na gama zan fito in ci. Ayya, ki fito mu ci mana kar ya huce. Akwai food flask, ki sa a ciki. Falmata miƙewa ta bata ce mata komai ba ta fita. Tsaki, aikin banza, gyara zama ta yi. Ta ci gaba da kallonta. Falmata gani ma ta yi Laura ta raina mata wayo. Tana gama cin abincin ta kwashe komi ta kai kicin ta ajiye, ta ce ai in kin fito sai ki je nema. Ta yi tsaki.
Ɗakinta ta wuce, kwanciyarta ta yi tana tunanin kala-kala har bacci ɓarawo ya sace ta. Sai 3 ta fito daga ɗakinta. Ko da ta fito ta kalli dining empty ba komi, ƙasa ma inda suka ci abinci ɗazun shi ma empty ba komi. Kambu me yarinyar nan take nufi? Ba dai ta cinye abincin nan ta bar ni ba? A cewar Laurat. Laurat ta rasa yaya za ta yi, jin kai ba zai bar ta ta je ta tambaye ta ina abinci yake ba, kuma ba za ta iya zuwa kicin ta ɗebo ba kanta ba. Ɗakinta ta koma ta ci gaba da kallonta wasa-wasa har ƙarfe 4 ta yi, gashi yunwa take ji. Haka dai ta ga gara ta tashi ta nemi mafita. Ta yi kicin ta nufa tana burkita kuloli don ta samu abinci, sai can ta hango kuloli, wai ba dai kiran sallah ake ba? In ji Falmata, gaskiya na yi bacci mai nauyi. Tashi ta yi ta ɗauro alwala, sallah ta yi, sannan ta yi shirin shiga kicin. Motsi take ji a kicin, da sauri ta nufa don ta ga miye ke motsi a ciki. Tiris ta tsaya ganin gudan amarya na bubbuɗe kula. Dariya ya kubce mata, "A amarya, har kin gama kallon?" A daƙile ta ce mata, "Eh, na gama, ina abincin nawa yake?" "Gashi nan a gabanki, sai ki ci mai isarki." Daga nan bata ƙara ce mata ko uffan ba, aikinta ta fara yi. Masu sauraron mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu cikin wannan littafi mai suna Zama da Kishiya, littafi wanda ya haɗa darussa daban-daban da kuma yadda yake nuna wa mata yadda za su zauna da kishiya tare da haƙuri. Danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. Kada ku manta akwai littafin da muke kawowa mai suna Auren Bazawara, littafi wanda ya zo da sabon salo wanda ba ku taɓa jin irin shi ba. Sannan kuma akwai littafi mai taken Hassana da Usaina, wallafar Hassana ɗan Larabawa, labari mai taɓa zuciyar mai sauraro. Bayan shi akwai Wacece Ni, ko kuma in ce Waye Sirrin Lalacewa Ta, sannan kuma akwai Wacece Ni Sanadin Kuka Na, wallafar Fauziya Taso Umar, shi ma littafi ne wanda ya haɗa abubuwa daban-daban. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance don kuma kasancewa tare da mu.